Barka da zuwa tashar Nasara 24. Idan ne farkon zuwan ka, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar kararrawa don sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, sai ku gyara zama don jin cikakkun labaran duniyar namu na yau. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa ana ci gaba da gudanar da zanga-zangar korar dakarun Faransa a Nijar. Yadda a cikin shirin za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar ana sa ran ƙarin zanga-zanga a birnin Yamai game da neman dakarun Faransa su fice daga ƙasar ta yammacin Afirka. A shekaran jiya Asabar dubbannin mutane suka yi gangami a wajen sansanin sojin Faransa da ke Yamai. Akwai dakarun Faransa aƙalla mutum 1,500 a Nijar waɗanda ke yaƙi da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Dangantaka tsakanin Nijar da tsohuwar uwargijiyarta ta ƙara tsami tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi wa Shugaba Mohamed Bazoum a watan Yuli da ya wuce. A ranar Juma'a shugaban sojin Nijar ya soki matakin ƙin amincewa da gwamnatinsu da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi, yana mai cewa kullum suna magana da Bazoum ta wayar tarho. To, a nan kuma za ku ji cewa Shugaba Tinubu zai tafi ƙasar Indiya domin halartar taron G20. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai halarci taron ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin masana'antu ta G20. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Ajuri Ngelale ya fitar, ya ce Tinubu zai halarci taron ne bisa gayyata ta musamman da Firaministan Indiya Narendra Modi ya aika masa. Mr. Ngelale ya ce Tinubu zai bar Najeriya a ranar Litinin zuwa birnin Delhi na ƙasar Indiya, inda za a gudanar da taron. Duk da kasancewar Najeriya ba ta cikin ƙungiyar G20, ana sa ran Shugaba Tinubu zai yi jawabi a taron. Sanarwar ta kuma ce a gefen taron Shugaba Tinubu zai gabatar da jawabi a wata ganawa da zai yi da Firaministan na Indiya da kuma taron kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu da za a shirya. Manya-manyan 'yan kasuwa da jami'an gwamnati a Indiya da Najeriya ne za su halarci taron don tattaunawa a kan kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Ngelale ya ce shugaban Najeriya zai yi amfani da wannan taro wajen janyo hankalin masu zuba jari na ƙasashen waje zuwa Najeriya don samar da ayyukan yi tare da samar wa ƙasar ƙarin kuɗin shiga don haɓaka tattalin arzikinta. Daga cikin jami'an gwamnatin da za su yi wa shugaban rakiya zuwa taron akwai ministan harkokin ƙasashen waje da ministan kuɗi da na tattalin arziki da ministan sadarwa da ministan kasuwanci da na masana'antu. Shugaba Tinubu zai koma Najeriya da zarar an kammala taron, kamar yadda sanarwar ta bayyana. To, ƙarshen labaran duniyar namu kenan na yau. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da mu don samun ingantattun labarai. Da wannan muke cewa bisa ran huta lafiya. Nasara 24 a koda yaushe ta ku ce. Kada ku manta da danna mana alamar ta subscribe da danna alamar ƙararrawa. Mun gode.